To fa, a nan kuma biyo bayan harin da ƙasar Amurka ta kai ƙasar Iran, wanda Iran ɗin ta sha alwashin sai ta mai da martani. Hakan fa ya jawo babban cece kuce da kuma ƙalubale ga shi Donald Trump da kuma 'yan ƙasar Amurka, inda da yawa daga cikin wasu 'yan majalisu suka dinga ɗaga muryar cewar Donald Trump ya sauka daga kan mulki, yayin da mutanen gari kuma suka fito bakin titina suna yin zanga-zanga akan cewar "No more war, no more war", akan ba sa buƙatar wani yaƙi, domin Donald Trump ya bayyana musu cewa zai kawo ƙarshen duk wasu yaƙe-yaƙe. Sai kuma ta bayyana cewar yana ɗaukar makamai yana aika su zuwa Isra'ila domin su lalata zaman lafiyan da yake Middle East, ma'ana tsakiya, wanda hakan ya janyo ana kashe al'umma wanda ba su ba su gani ba, kamar abin da yake faruwa a Palestino. Wannan dama sananne ne ga ragowar al'umma da ba sa cikin Amurka, wanda ba a siye gidajen labaran da za su ba su labarin yadda yake ba. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da
Wato a yau ƙasar Iran ta samu gagarumar nasara a ƙasar Yahudawa cikin harin da ta kai a yau. Ta samu nasarar tarwatsa wani waje inda a nan ne ake ƙirƙirar wato biological weapon. Ka san me biological weapon kuwa? Wuri ne wanda ake ƙirƙirar wato asalin makamin rushe ƙwayoyin halitta na jikin 'yan adam. Wanda yanzu misali abubuwa sinadarai ne wanda ake sa cikin kayan abinci wani da sauran magani da abubuwan sha da sauransu. Na san yanzu ba mamaki akwai wani lemu ko wani magani da kake sha aka baka, wanda duk lokacin da baka sha wannan maganin ba za ka ji kanka yana ciwo ko cikinka yana ko kanka yana ciwo ko kana jin kasala haka. Haka zalika ba mamaki akwai lemun da kake sha wanda duk lokacin da baka sha shi ba za ka ji kanka yana ciwo ko jikinka ya mutu haka da sauransu. To asalin inda ake kirkirar sinadaran da ake sawa cikin kayan abinci wanda suke sa mutum ya ji irin waɗannan kasala haka da sauransu, to a nan wurin ne ake kirkirar waɗannan abubuwa, inda a yau ɗin nan ƙasar Iran ta samu nasarar tarwatsa wannan waje kamar yadda kuke gani cikin wannan hoton. Lalle wannan gagarumar nasara ce wadda zai ceto rayukan al'umma da dama, wanda ni nan zai taimake ni. Kai da kake kallon wannan bidiyo, kai ma na san tabbas rusa wannan wuri dole zai taimake ka. Allah ya samu dace, Allah ya ba ƙasar Iran nasara. Wannan ita ce addu'ar mu a koda yaushe, ya kuma kawo mana zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya.
Dan Allah tsaya ka ji dan jawabi daga bakin wannan Bafulatanin. Dan ta'adda ne fa ya dawo yana bayanin abubuwan da yake faruwa. Saboda haka, please and please, al'umma, ku tsaya ku ji da kunnuwanku magana hankali.
Idan ba gwamnati ta ɗaure man wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba, Allah Ubangiji ya tsine man, Allah ɗauki rayuwata a wurin nan. Bahillace saniya aka san shi da ita, sai noma. Saniya ba ta haihuwa bindiga AK 47. Bahillace bai da makera da zai kera bindiga AK 47. Gwamnati ke turowa har muka samu. Mu kuma wallahi wallahi dalilin da ya sa, billahi lazi, shekara na 7 ina makarantar allo, amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun, wallahi ina mamaki, kullum ina tunanin rayuwata, saboda mahaifana akalla a ƙasar ɗan banga da so.
Kamar da kuka ji ya ce wannan abun da yake faruwa nan ƙasar ba wai su ne suke yi ba, a gwamnatin suke sponsor din su, take ba su kayan aiki. Ya ce Bafulatani an san shi ne da saniya, saniya ba ta riƙe AK ba. Saboda haka gwamnati suka ja su suke sponsor din su, suke ba su kuɗin bindiga. Ba haka ba, ba su san komai akan wannan abubuwan ba. Allah ya samu dace.